Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ga bawan Allah.
To, masha Allah.
Da fasto ne. Ya zama rabaran. Ya zama rabaran.
Masha
Ya sake tsallakewa matsayin rabaran, yanzu apostle ne.
Masha Allah.
Matsayi na ƙwaƙwalwa ya karɓi kalmar shahada.
Shi ba za mu tambaye shi cewa wani ya matsa masa ba, dan ya fi ƙarfin a matsa masa. Ba za mu ce wani ya turo shi ba, tsoron wani ya sa, ba za mu faɗi haka ba. Mun san abin da yake karantawa ne yake ji, ya gamsu da abin, saboda haka ya zo ya bayyana kalmar shahada a gaban mu. Ɗan uwa, za ka shiga musulunci? Yawwa. So a musulunci ne, kamar yadda watakila na san ka karanta tun da kai mai karatu ne, yana nufin bautar Allah shi kadai. Mu a addinin musulunci ba a yadda a bauta wa kowa ba sai Allah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine manzo na ƙarshe da Allah subhanahu wataala ya aiko da saƙon ƙarshe. Daga shi babu wani annabi da za a saki. Ya zo da dukkan abin da annabawa suka zo da shi, ya gaskata dukkan annabawan da suka gabace su. Har daga cikin annabawa na ƙarshe su ne Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam, sauran annabawa da Allah ya aiko dukkansu ya zo da abin da yake tabbatar da abin da suka zo da shi. Saboda haka musulunci shine yadda da kaɗaita Allah shi kaɗai da bauta, da kuma yadda da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Haka nan dukkan annabawa da manzanni da suka wuce, dukkan su manzannin Allah ne. Ka yadda da wannan? To alhamdulillah. So zan faɗi kalmar shahada, in na faɗa sai ka maimaita, daga nan ka zama kamar kowa, kamar kowane musulmi. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Shikenan, ka zama musulmi yau kamar kowa. Ba ka da bambanci da wanda ya daɗe kuma aka haife shi a musulunci, da wanda iyayensa da kakanninsa duk musulmi ne, da wanda ya shiga yau. Bambancin su kawai shine wanda ya fi karɓuwa, ya fi tsoron Allah. Babu bambanci dan mutum ya daɗe a cikin musulunci da wanda ya shigo yanzu. Kuma muna fatan yadda ka kai matakin rabaran ko fasto, yawwa, wanda ya kai wannan mataki, muna fatan ka zama babban limami addinin musulunci, kuma ka zanto mai tasiri ƙwarai da gaske wajen da'awa zuwa ga addinin musulunci. Yan uwanka da sauran abokanka waɗanda ba su gane ba, kai ƙoƙarin ka ganar da su, su ma su zama musulmi kamar ka, domin a gudu tare a tsira tare. Za ka je ka yi wanka, sannan ka riƙe bakinka har zuwa faɗuwar rana. Ya suna ne? Usman. Shi kenan ba. Na ga sunanka kenan? To alhamdulillah.
Malam ya tashi da maka shekara 20 ana gwagwarmaya da shi.
Allahu akbar.
Ya faɗa a faɗa. Yau na zo kawai kira shi yau ya kira su.
Alhamdulillah. To Usman shine mutum na huɗu a tarihin musulunci, shine mutum na uku. Wato bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abubakar, Umar, sai shi. Kuma wanda ya taimaki addinin musulunci da dukiyarsa da ƙarfinsa da iliminsa da addininsa. Muna fatan za ka yi koyi da mai wannan suna, ka zanto cikin waɗanda za su yi tasiri, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya hore maka abin da za ka ciyar domin Allah. Allah ya ba mu sabati mu da kai gaba ɗaya.
Duk mun yi khulafa wal arba'a, mun yi su a tafsirin ba.
Masha Allah. Malam yake cewa duka khulafa ɗin nan mun same su. Akwai wanda ya musulunta sunan shi Abubakar, akwai wanda ya musulunta sunan shi Umar, akwai wanda ya musulunta sunan shi Aliyu, ga kuma Usman mun samu. Khalifofi huɗu sun tabbata.